Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Alkawari Bayan Rai. Kashi na 34. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Maman Hanif. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan shekara ɗaya, abubuwa da yawa sun faru daga ciki har da auren Rahmata da Habu na fi da Isuhu ɗan Kwalisa wanda suka joni daga baya. Baby Afnan ta zama katotuwa girman London kamar ta da Afan sai ƙara fitowa take, kowa son ta yake kamar gwal. Aman ta koma makaranta inda ta yi course na shekara ɗaya a fannin zamantakewa da rayuwar al'umma. Sosai ta goge ta zama big madam, ziyara tsakanin ƙasashe uku, London, Saudiya da Malaysia, san baya mata wahala. Uncle na ƙoƙarin ganin ya mata duk wani abu da take so. Akwai lokacin da ta ziyarci gidan Hajiya Batul, babu kowa a gidan ya zama kango. Rayuwarta ta baya ta tuno sai da ta zubar da hawaye. Da kyar ta samu namba Hajiya Batul ɗin da niyyar in ta koma Najeriya za ta neme ta. Sweetheart, alhamdulillah na gama aikin da ya kawo ni London. Da haka za mu tattara mu koma gida insha Allah zuwa ƙarshen satin nan. Wani irin farin ciki Aman ta shiga don gaba ɗaya ta yi missing ɗin kowa da kowa. Allah abi wa yuna yi murna wallahi, ta amsa mishi tana jingina da kafaɗar shi. Kada kan shi yayi yana shafa kanta hankali ganin yadda take farin ciki. A cikin satin suka gama duk wani shirye-shirye suka yi wa ƙasar London sallama. Lokacin da suka isa gida kowa ya hallara ana jiran zuwansu. Murna wajen Aman musamman ganin Momi a cikin familinsu. Rungume juna suka yi da Nana cikin tsantsan farin ciki. Wata ƙwarya-ƙwaryar liyafa aka shirya washe gari da ta murnar dawowarsu. Tun dawowarsu ba su haɗu da Farhan da wanda ya zama busy, duk wasu kamfanoni da masana'antu na Kurfi family shi da Na'im ke kula da su. Suna zaune da Nana balcony ɗin Hajja ya shigo da motarsa, hirarsu kawai suke, ba su wani damu da waye shigo ba tun kafin ya gama fakin ya hango su. Wani irin kyau da kwarjini ya ga Aman ta ƙara samun kanshi yayi ta zama a motar yana ƙare musu kallo. Baby Afnan ce ta fito ta nufi wajen motar tana oyoyo, da sauri ya balle murfin motar ya fito ya daga ta sama ya rungume ta cikin gwarancinta da muryarta kamar ta ya tsana ta shiga yi mishi surutu. Hakan ne ya jawo hankalinsa Aman, mamaki karara take kallon su yadda Alfan ya ta zage tana zuba mishi surutu duk da kasancewarta mai son mutane, amma ba ta yi tunanin sun yi sabo haka ba. Ita kanta sai ta sami kanta da kallon Farhan ɗin. Ya yi ƙiba ya nuna girma da kamala har ya ƙaraso inda suke zaune, sannan ta ɗauke idonta ta haɗe da sunkuyar da kai. "Ina wuni," Nana ta furta tana miƙa hannu ta karɓa Afnan. Doke kafaɗar ta ta yi haɗe da kwantar da kanta alamar ba za ta zo ba. Murmushi ya yi da idonsa na kan Aman wanda ta yi kamar ba ta san da su a wajen ba. Ya ƙi ya wuce ɗauke da Afnan ɗin. "Haba sista, kina ganin bro ya dawo baki gaishe shi ba, me yasa?" Nana ta tambaya tana kallon Aman. Girgiza kai kawai ta yi ba tare da ta furta dalili ba. Share zancen Nana ta yi suka ci gaba da hira. Shirye-shirye Abba da Uncle ke yi sosai a gidan wanda ya ba wa kowa mamaki. Mama da Mami kullum suna hanyar fita siyayya. Bayan sati ɗaya su Abba suka shirya suka tafi Kiru da farin cikinsu suka dawo suka ɗora a kan shirye-shiryensu. Duk yadda su Aman suka so jin abin da yake faruwa babu wanda yake son sanar da su, haka suka haƙura suka zuba ma sarautar Allah ido. "Ku shirya ke da Nana ku je Maɗaci ku gaishe su," a cewar Abba yana zaune kusa da Hajja da ke fama da ciwon ƙafa. Tom shi kenan, Abba ta amsa tana miƙewa don sanarwa Nana. Washe gari suka isa Maɗaci, ko zama ba su yi ba suka sa aka raka su gidan Nafi wadda ke zaune a cikin garin Rano. A ƙofar gidan suka tarar da Iso ɗauke da babban littafin Free and Sharma na chemistry, yana ganin su ya miƙe yana washe baki.
Kai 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 kai, mutanen Turai a garin namu. Dariya Aman ta saki ganin yadda Isuhun ya sauya sosai. Mu ne nan, Oga Isuhu. Gidan ya umarce su su shiga yana gaba, kwala ma Nafi kira ya shiga yi wanda take kama ruwa a bayi. Da sauri ta fito, ba ta gama gyaran zanin ba ma jin ya ambaci Aman. Wani irin ɗane juna suka yi cike da kewar juna. A nan fahira ta kaure wanda Nana ta saki jikinta ita ma kamar sun saba da macen. Lemon kwalba mai sanyi da biskit ya fito ya siyo musu. Har yamma suka kai inda ta ga takwararta yarinya Nafi da Isu ya sa mata sunan Aman. Kaya masu mugun yawa ta bawa Nafin haɗe da kuɗi wanda za ta ja jari. Har wajen mota suka raka su inda Isu ke sanar mata ya samu admission a Bayero University Kano inda yake karantar Industrial Chemistry. Murna sosai ta yi mishi. Daga ƙarshe suka yi sallama suka koma maɗaci. Washe gari suka yi Kibiya gidan Ramata. Ranar mauni suka yi kamar kar su rabu. Tsohon ciki gare ta, haihuwa ko yau ko gobe. Magiya ta yi musu akan su kwana kasancewar Habu baya nan. Jin hakan ya sa suka yanke shawarar kwana don taimaka mata. A taƙaice dai duk kwana biyun a Kibiya suka yi sannan suka da gida. Da mamaki suke bin kowa na gidan da kallo ganin jama'a sosai sun taru kamar ana wani taron biki. Wani irin guda ta saki suna saka kai a falon taituru suka yi ganin mutanen Kurfi da na Kiru zazzaune. Gaishe su suka yi suna kallon yadda suke bin su da kallon farin ciki. Ku zauna a nan, Hajja ta nuna musu gefe. Zama suka yi suna kallon ikon Allah. Kowace da tunaninta a zuciya. Saboda haka hankalinsu sam baya wajen tsinkayen murya suka yi a kansu. Da hannu za a fara ko kafa? A tare suka kalli matan da ke zaune gabansu kowace riƙe da kwakwaran ƙunshi. Ba magana kowace ta miƙa kafarta aka shiga zana mata ƙunshi na alfarma. Kusan awa 3 aka ɗauka ana musu abu ɗaya. Daga ƙarshe suka cire suka cire. Tsayawa faɗar haɗuwar ƙunshin ma ɓata baki ne. Bedroom ɗin Hajja Aman ta shige, ita kuma Nana ta juya zuwa fat ɗin Momi. Cikin shiga alfarma Momi zaune cikin manyan ƙawayenta ana ta hira, farin ciki tsantsa ne kwance a fuskarta. Har ƙasa Nana ta tsuguna ta gaishe su suna mata Allah ya sanya alkhairi da ta kasa gane inda suka sa gaba. Mu je ciki Nana, wata ƙawar Momi ta faɗa tana miƙewa. Ba musu ta ba bayanta suka shiga ɗakin Momi. Ruwan wanka ta haɗa mata a toilet wanda ya sha kayan kamshi, ta umarce ta ta shiga kamar ragumi raƙumi da akalarsa. Haka ta bi bayan ta zuwa toilet ɗin. Sai da ta nuna mata yadda take son ta yi sannan ta fito bayan ta ja mata ƙofa. Ta fi minti 10 zaune cikin toilet ɗin. Ta kasa aiwatar da komai. Da kyar ta saita zuciyarta ta faɗa bathtub ɗin ta fara wanka cikin kasala. Tana fitowa ta tarar da wani lace ɗan ubansu blue ne da touches ɗin mint green, sai head ɗin da ya kasance mint green shi ma. Shirya kanta ta yi sosai sannan ta jawo kayanta ta saka. Wani irin kyau suka yi mata na ban mamaki. Kallon kanta take cikin mirror kamar ba ita ba. Tana nan tsaye riƙe da ɗan kwali a hannunta don ba sanin yadda za ta ɗaura shi ta ba. Aka turo ƙofar aka shigo. Sunana Khadija amma ana kirana da Dija Ran Glamour. Na zo miki make up ne yadda angonki zai kasa gane ki. Ta faɗa tana ƙoƙarin ajiye make up kit ɗinta. Murmushi kwance a fuskar ta ta miƙa mata hannu. Nice to meet you, dear. Ina following naki a Instagram. Ke ce makeup artist ɗita? Duk ni daddade ba wani makeup nake ba, amma naki yana burge ni. It is my pleasure, ta amsa mata tana murmushi. Cikin gwarewa ta shiga tsara mata makeup kamar ba a Najeriya ba. Cikin awa ɗaya ta gama mata har ɗauri. Wow, kin ganki kuwa, ta furta tana zagaye ta. Gaskiya tukuici na a wajen ango mai tsoka ne. Murmushi na tai tana son ta tambayi waye ango amma ba ta son ta zargi wani abu. Kallon kanta ta ringa yi a mirror tana yaba kyawun da ta yi. Da haka suka yi sallama da Dija. Ran ta kwashe kayan nan ta kwashe kayanta ta fita. Tana fita Nana ta jawo waya don kiran Hani, har ta karaci ringing bata ɗaga ba. A ɓangaren Aman kuwa, bayan Nana ta fita ita ma haɗa mata ruwan wanka aka yi wanda yake cike da sinadarai irin na Nana. Wanka ta ta fito zuciyar tana mugun bugawa.
Zama ta yi Dijaran ta tsara mata kwalliya kamar yadda ta yi manana lace ɗin ta na Nana, sai dai ita nata ja ne da army light black. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, wanda ita kanta Dijaran kasa gane wacce ta fi kyau ta yi tsakaninta da Nana. Amma kuma kafin a fara musu makeup ɗin, kowace sai da ta yi awwala ta gabatar da sallar magariba kafin sannan aka yi mata. Saukar Farhan kenan airport bayan ya je Lagos akan wani kamfanin su, yana ya cire wayarsa daga flight mode, kiran Na'im ya shigo. "Wai kana ina ne? Ka san fa lokaci yana ƙurewa amma ka ki dawowa." Tsaki ya ja ya ce, "Kai fa matsala ta da kai kenan. Ina ruwana in lokaci ya wuce? Mutumin da bai kira ni ya sanar min da bikinsa personally ba, sai a gari na ji. Sannan kuma ka damu sai mun je." Ya yi tsaki ya kashe wayar. Yana cewa "Wait," Na'im ya dakatar da shi yana kunshe dariya. "Ka zo, Abba na neman ka," ya faɗa haɗe da kashe wayar. Wata shewa suka yi haɗe da tafawa da sauran abokan shi. A gajiye ya karasa gidan, sai dai mamaki ne kama shi ganin gidan a ciki da mutane. Guest room ɗin Abba da ke zama ya wuce da red kafadarsa ɗauke da rigar kafar kafadarsa ɗauke da rigar shi. Sallama yayi yana shiga falon Abba. Uncle Abban Na'im da wasu dattijawan danginsu ne zaune a falon suna tattaunawa. Gefe ya samu ya raɓe bayan ya gaishe su. Ci gaba da hirarsu suka yi bayan sun amsa ba tare da sun ce mishi komai ba. Yana nan zaune Na'im ya shigo da sallama, kusa da Farhan ɗin ya zauna yana durƙusar da kai. "Alhamdulillah, jiya ne Allah ya cika mana burinmu. Duk da kai Na'im ka fuskanci inda magana ta dosa, kai Farhan ina son ka sani jiya aka ɗaura maka aure, mun yi haka ne ba tare da sanar da kai ba don ganin mun isa da ku. Yanzu haka ma 'yan uwa da iyayenku mata suna can suna shirin tafiya dinner. Ina fatan za ku yi mana biyayya, ku riƙe mana so da amana. Insha Allah," Abba Na'im ya amsa kansa ƙasa. Wani nauyi Farhan ya ji kansa ya yi mishi, yakan yana shi cewa komai har sai da ya sake magana. "Ka ji abin da na ce kuwa, Farhan?" "Eh, na ji Abba, Allah ya amsa." Muryarsa na rawa. "Ya yi kyau, ku ji, Allah ya maku albarka." "Amin Abba, mun gode, Allah ya ƙara girma," suka amsa a tare suna miƙewa. A harabar gidan suka tarar da Afnan an shirya ta, ta yi kyau kamar fulawa. Tana ganin Farhan ta taho da sauri tana gwarancinta. Sun kuwa hawaye ta dane bayan shi daidai lokacin da wata 'yar uwar Momi ke nunawa wasu da ke zaune Farhan a matsayin mijin Nana. Rintse idonsa ya buɗe ya shiga karanta addu'o'i, da sauri ya sunguma Afnan ya wuce part ɗinsu. Dora ta yi akan gado ya shiga kundin tunani, duk surutun da take mashi baya fuskantar komai, tun tana surutun yana amsa mata da um a'a har ta gaji ta barci ya ɗauke ta, kwantar da ita ya wuce toilet yana addu'ar Allah ya sa haka ne mafi alkhairi a rayuwarsu. Wani irin kwalliya da decoration aka yi wa wajen mai tsada a Amina Event Center. Wasu sparkling light ne kamar bubbles ke tashi suna fitar da wani irin ƙamshi, manya-manyan hamshaƙan mata da 'yan mata cikin shiga ta alfarma zazzaune suna sauraron cool music da yake tashi. Ana haka aka ba da sanarwar shigowar amare, 'yan matan amare a gaba suna tafa suna jujjuyawa. Abin mamaki duk 'yan Rano online novels ne, 'yan Alkawari Bayan Rai fans. Baki buɗe nake bin su da kallo ina mamaki yadda aka yi suka zama ƙawayen amarya. Wace ne suka yi ba tare da kowace ta yi min magana ba har suka raka amaran wajen zaman su. Jiki a sanye na ja kafa ta na koma na zauna ina mamakin abin da ni kaina sai da na sha wahalar samun gate pass, amma su kuwa su nema masu bikin. An yi rawa an gaji gaba ɗaya. Wajen 10 aka tashi daga taron, ba don mutane sun so hakan ba sai don umarnin Abba kenan. Ƙoƙarin shiga mota man take kawai ta ja rungume ta da sauri ta juyo ganin waɗanda bata taɓa tunanin gani ba. Zubaida ce tsaye da Hajiya Batul, kowace fuskar ta cike da hawaye. Rungume su ta yi a tare suka saki kuka da ƙyar Anti Mai Jidda ta lallashe su akan za su zo har gida a nutsa tattauna. Ba wani bata lokaci ba amaran suka sake shiryawa, na cikin Hes Purple Lace, ita kuma Aman cikin peach and blue. Karfe 10:45 aka miƙa su gidajensu.
Da ke manne da juna a unguwar Railway bayan 'yar gajeriyar nasiha daga bakin Abba. Wani irin kuka Aman take har da shiɗewa, babu abin da take tuna kamar Affan. Haka aka ajiye su mutane suka juyo gida. Da kyar Farhan ya tashi ya shirya, bayan ya shirya Afnan ita ma. A kamfan ya tarar da Na'im cikin dakakkiyar shadda gizna sai zuba kyalli take yi. Gaba ya wuce zuwa ya shiga fat ɗin mama, suka yi mata sallama, nasiha ta yi musu mai ratsa jiki. Godiya suka yi mata sannan suka shiga ɓangaren momi da mami. A ɓangaren Ajani ta so ta ɓata Farhan rai yadda ta sa shi a gaba da dariyar keta, ganin ya yi kicin kicin da fuska. Fu ya fice tana tambayarsa inda zai kai mata Afnan, ko kula ta bebe fice ɗauke da ita. Abokansu na ganin sa ɗauke da yarinya suka yi masa ca, kai kuma ina za ka je haka da yarinya, kana shirin angwancewa? Ɗaya ya faɗa yana bushewa da dariya. Banza ya musu ya buɗe mota wajen mai zaman banza ya shiga. Haka Na'im ya same shi. Magiyar duniya wa wadda irin bai masa ba akan ya maida Afnan ya ƙi. Daga ƙarshe ma sai cewa in sun fasa tafiyar ne zai koma ciki. Haka suka ja motar bayan Na'im ɗin ya koma ya sanarwa momi. A ƙofar gida ya sauka yana ƙare ma gidajen biyu kallo da baki. Na'im ya nuna masa gidansa don ya san abin da yake buƙata kenan. Ko sallama bai yi wa abokan ba ya buɗe ƙofar ya shige. Ɗan iska kawai, Na'im ya faɗa yana hararar bayan shi. Da salama ya shiga falon, kirjinsa na buga. Kwantar da Afnan ya shiga zari mata takalmi yana satar kallon falon kamar wani zai hana shi. Samun kansa ya yi da ya fa yadda falon ya tsaro, yana nan zaune yana tunanin abin yi. Ganin har 12 ya sa shi miƙewa ya ɗau Afnan ya nufi ɗaki yana addu'ar Allah ya sa ba kowa a ciki. Hamdala ya ganin babu kowa sai wani haɗaɗɗen Italian bed wanda ya sha zanin gado na alfarma. Shimfiɗe Afnan ya yi ya faɗa toilet. Ranar wajen kwanan zaune yana kai wa Allah kukansa akan ya yayi mishi san Aman, ya ba shi ikon kwatanta adalci wa Nana. Aman kuwa tun tana da dakon shigowar Na'im wanda take da yaƙinin shine angon nata har ta gaji barci ya ɗauke ta. Da salama ya tura ɗakin ya shiga, fuskarsa ɗauke da murmushi. Jin muryarsa ya sa Nana sakin murmushi duk da tana cikin lullubi. Sai a sannan wata hirar da suka yi da Na'im ɗin ta da mata. Yanzu Nana, idan wani ya ce zai aure ki zaki amince? Mai zai hana? Ko kana tunanin Farhan ne? Ni ma fa na daɗe da ajiye Farhan a gefe. Tabbas na so shi a baya wanda sannan shi ya zama min alkhairi. Yanzu haka ina ɗaukar sa a matsayin ɗan uwa ne kawai. Ko kan Aman kuma Aman ta fi ni buƙatar shi. Bayan haka ba kowane abu kake nema ka samu ba, wani abu ma ba alkhairi ba ne. Murmushi ya lokacin ya ce shikenan, dama wani abokina ne ya gani yana so. Allah ya sa za mu samu shiga. Tun daga lokacin yake mata hidima da sunan abokinsa ne. Tana tsaka da tunani ta ji muryarsa daidai kunnensa. Yau ga abokin Na'im mai suna Na'im a matsayin miji a gare ki, Allah ya sa zai samu karbuwa. Hannu ta sa ta sake rufe fuskarta tana dariya ƙasa-ƙasa. Hamdala ya sane ya umarce ta da su yi nafila da nuna godiya ga Allah. Ba su suka kwanta ba sai da suka yi wa juna alƙawarura kala-kala. A ranar ango Na'im ya angwance da amaryarsa Nana Boss wadda ta koma Nana Kul asuba ta gari. Sai wajen ƙarfe 10 ta fito bayan ta yi wanka ta shirya, kicin ta shiga tana kallon yadda aka tsara komai. Fitowa ta ta shiga zagaye falon, daga ƙarshe ta nufi ɗakin da Farhan ke ciki. Kiciba suka yi lokacin yana ƙoƙarin fitowa da ɗan ja baya ta yi da sauri. Cikin rashin yadda da abin da ya gani ya furta, "Hayat, wayo Allah, alhamdulillah, gaskiya na yi murna. Hayat a gidana a matsayin matata," ya ƙara shi yana kai kansa ƙasa alamar sujada. Ƙoƙarin juya ɗaki take sargwaninta ya haɗe da rungume ta kankan cikin kunnen ta ya shiga raɗa mata, "Ina za ki je, ina za ki gudu ki bar ni kuma? Allah ya cika min buri na yau. Gaskiya na fi kowa farin ciki a duniyar nan." Wani irin yanayi mara misaltuwa ta tsinci kanta a ciki, kicin kicin ƙwace kanta take amma ta kasa.
Saboda yadda ya mata mugun riƙo. Turo baki tai tana kallon yadda ya zuba mata ido kamar zai cinye ta. Ni fa bana son kallo, ta furta tana zame kanta ƙasa. Hannu ya sa ya ɗago kan nata yana murmushi. In ban kalle ki ba zan kalla ni kuma? Amsa min, ya sa fingers nashi yana zagaye lips ɗinta. Kin san fa lokacin da na fara ganin ki, na yi mamaki, sai da ido na ya kiyasta min za mu kasance tare. Amma kin san me? Ban san ki ba a lokacin, wani kallo nake miki. Na kasa gaskata zuciyata san ki nake. Daga ƙarshe na dawo gida still kina makala a cikin zuciyata. Ajiyar numfashi ya sauke yana murmushi, kuma fa ko bayan haka ban yarda da zuciyata ba sai da na tabbatar na rasa ki. Na shiga garin rayuwa, na ɗauki darasi kala-kala. Sai gashi Allah ya dawo min da ke a lokacin da na fidda rai ma. Motsa baki ta shiga yi alamar magana. Faɗi ko me kike so kin ji Hayat? Faɗi ina jinki. Sai da ta sha kamshi sosai sannan ta ce, ni kafata ta gaji da tsayuwa. Da sauri ya zame jikinsa haɗe da jan hannunta zuwa tsakiyar falon. Zama ya jawo ta kan cinyar so ya ci gaba da fallasa mata asirin zuciyar shi. Duk abin nan idon ta a rufe yake saboda yadda yake magana. Duk ta zama bata jin daɗi. A hankali ya kai lips ɗin shi kan nata. Wani irin bugu zuciyoyinsu ke yi kamar wanda suka yi tsere. Duk yadda ta so ta yi resisting abin ya ci tura. Ihun Afnan ne da su daga duniyar da suka lura. Da sauri ya miƙe nufi bedroom ɗinsa tana take mishi baya. Mamakin ganin Afnan ɗin ta yi. Ɗaukar ta ta yi ta fice da ita zuwa bedroom nata. Shi ku ya zarce kicin don tanadar musu abin da za su yi. ‘Yan wake-wakensa kawai yake saboda duniya ta mai daɗi. Bayan shekaru 5, wata zabgegiyar Mercedes Benz ce farakal take ta turo kanta cikin tangame mai gate ɗin gidan. Gefe samu ya ajiye motar ya zuro kafar shi lokaci ɗaya. Na saki biron hannuna ganin Isu ya fito daga motar. Ban gama dawowa ba sai da na ga Nafi ta fito ita ma daga ɗaya ɓangaren mai zaman banza. Isu cikin wani farin yadi mai masifar kyau, fuskarsa sanye da medicated glass, ya karya hula ash kala tangaran. Murza idon sai sosai dan na murza ido na ne sosai dan na gaskata abin da na gani. Ina tsaye suka wuce ni suka haura balcony. Hakan na nan tsaye sai ga Farida da Amjad yaran su uku, maza biyu mace ɗaya, masu kyau da su tabarakallah. Can sai ga Habu da Rahmata sun iso suma, gida ya cika. Hani ma ta yi aure har da yaranta ɗaya. Falon na kusa kai na shiga don ganin kwakwaf ba abin da ke tashi sai hira gwanin sha'awa. Cikon so da ƙauna inda na ji Isu wanda ya koma Yusuf yana faɗa musu ya samu aiki a NNPC, duniya sabuwa. Farhan na fara hangowa ya fresh ya yi bulbul da shi, gefensa amince kafaɗar tana gogar tashi, hannunsu sarƙe da juna. Ɗaya kujerar na duba na gana na da Na'im su ma sun sauya sosai. Hira ake tsakanin ma'auratan gwanin sha'awa. A da aka yi wa Afan tare da fatan Allah ya ji ƙanshi. Waɗanda ya kasance shekara 6 kenan da rasuwarsa. Nana ta haihu ‘ya'ya biyu mai sunan Dadi, ɗaya kuma mai sunan Maman Na'im. Aman kuma bayan Afnan ta yi wa Afan takwara. Rayuwa mai kyau family ɗin suke aiwatarwa, zumunci sosai suke ba kama kafar yaro. Aman ta ɗauki nauyin gaji aka kai ta Indiya inda aka yi mata aikin ido ta warke tana gani ras masha Allah. Sannan suna mutunci sosai da Zubaita da Hajiya Batul. Abba ma ya buɗawa su kawu da Baffa mai nono suna kasuwancin su gwanin sha'awa. Abbi ya canja sosai ya da kamar ba shi ba. Yaya Muhassin ya yi aure, ya auri Bahaushiya 'yar Najeriya. Jalila da mijinta Umar da yaransu sun bar Malaysia sun dawo gida cikin danginsu. Alhamdulillah, marubuciyar ta kara da anan na kawo ƙarshen littafin nan nawa mai suna A Sama, wato mai suna Alkawari Bayan Rai. Ina roƙon Allah da ya yafe min kurakuran da na yi da wanda na sani da wanda bai sani ba. Duka duka nima a nan nake da muku aya. Sai mun haɗu kuma a wani sabon littafin na gaba idan Allah ya kai mu. Kuma muna neman addu'ar ku akan Allah ya bawa Maman Hanif lafiya. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects.
Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.